So Allah ya datar da mu. Wato tambayan da wannan bawan Allah ya yi, ya yi tambaya ne akan shi kuɗi da aka ce currency ne. Yana fitowa da constant value. In aka ce constant value, yana nan a tsaye ne kamar yadda aka san stable coin haka. To shine shi yake tunanin kuɗi haka ne. Sannan cryptocurrency yana fluctuating, that means yana hawa yana sauka kamar cryptocurrency. So kuma Pi shi an ce kuɗi ne. Kuma ya za a yi yanzu yadda ake tafiya a ce Pi maybe in ya fito a ₦5 da ake faɗa ko ₦50 ko ₦100 da ake faɗa, sai ya fito da wannan kuɗin ya tsaya kenan? Ɗan uwa, bari ka ji difference between currency and cryptocurrency. Shi currency of your traditional aspect of money, that is fiat, kuɗin takarda, shi ma yana karyewa, ɗan uwa, bai zama constant, sannan yana tashi. Ka gane? Is based on economics demand and supply sometimes. Ka gane? Yes, lokacin da ya kasance economic ɗin ƙasanka kana so ya zama equilibrium in economics, irin ya zama ya tsaya da ƙafafun shi, GDP ka is steadily yana tsaye. So ba kuma ba ne yake kawo wannan abin ya sa kuɗin ƙasa ya daraja har sai in ya kasance duk wani industrializational sector da zai dinga sa kuɗin ƙasar ya yi daraja yana nan. Misali, muka ɗauki kamfanoni da ake yawan investing a ƙasa, yana sa kuɗin ƙasan in circulation, sannan yana cire poverty. Sannan in wasu suna zuwa ƙasar ka su yi siyayya ko suna da wata mu'amala, yana sa kuɗin ƙasar ya yi daraja. For example, in ka ɗauki ƙasar America, ƙasar America tana da economic standard on what? On trading using American dollars for any kind of trading internationally. Ana amfani da dala a kasuwan duniya. So shi yasa ya sa ka ga dalar tana da faɗa a baki, saboda America mother of the world ce. Kuɗinta ita ce kamar uwar duniya. Misali, za ga kowane ƙasa kuɗin America is illegal, sannan da za ka ga ana karɓa, but on trading, ba wai mutanen ƙasan su kashe ba. Ka fahimta? So shi ma dalan yana sauka. So in ƙasashe ya kasance za su iya samun kamfanoni, misali yanzu Najeriya za su iya samun kamfanoni, ka gane, bashin da ake bin su su biya kaso 50 ma a cikin 100. Sannan akwai industries, sannan all these resources da muke da su, kana ji, muna amfani da shi in a way, to za ka ga kuɗin Najeriya yana samu ya yi daraja. Amma bashi yana karya kuɗin ƙasa. So kuɗi yana karyewa, na ƙasa ma yana sauka. Ka fahimta? Sannan shi Pi Network da aka ce currency ne, menene zai ba shi darajar da zai zama currency? Kamar yadda kaga ƙasashe suna developing on industries, kamfanoni. Misali yanzu America still tana earning massive income ɗinta on technology software ne. Ka gane? So sai ya kasance wannan technology software ɗin shine yasa America take samun kuɗin shiga in order to raise her GDP a duniya, kuma in order to enslave some of the African country by what? Giving them loans from international bank and International Monetary Fund, IMF. So wannan bashin da ake baku da yake hana ku rawan gaban hantsi, su yana raising ɗinsu on the interest of the government. So in ka kalli Pi, Shi sai ya zo maka da kamfanonin shi yake zuwa da su wanda za su ba shi daraja. Another company sai ya zo maka da community wanda suka yi participating don tabbatar da ingancin Pi Network ɗin. Misali, waɗannan Pi utilities ɗin and apps da ake creating a ecosystems zai integrating shine kamfanonin. So kamfanonin wannan su za su sa Pi ya zama value a duniya. Ka fahimta? On what? On aspect of money and me on digital. So in any aspect a duniya, ko mutum yana so ko baya so, already digital means of payment ya riga ya zo. There is no doubt about that. Ba wanda ya isa yi denying. Ka san dalili? In ka kalli ₦100 da za ka ɗauka ka je ka siya recharge card na MTN, na Zain, wannan kamfanonin za a ɗauki wasu nambobi a jikin takarda ne a baka. Kuma in kai forwarding number a cikin takardan akan wayanka, za ka ga "You have recharged your phone with 100 naira." Wannan nambobin ₦100 shine unit, that is tokens. Na ɗaya. Na biyu, in kana da NEPA, sorry, kana da mita na NEPA, ka fahimta, more than one nan, in wutar gidanka ta ɗauke, wannan unit ɗin da ka siya ya yi mene? Ya ƙare. Still za ka ciro kuɗi ka transfer a turo maka da unit, ka je ka danna a cikin mitan, kuma wutar gidanka ta kawo. All on what? Figures. Abin da ya sa muka hakaita cewa Pi zai yi daraja kenan, kuma zai yi playing in different roles, saboda shi is a formula Pi a duniya, kana ji, is unlimited. Ka gane? Shi yasa unit per unit na Pi is different from unit of your currency na ƙasarka. Ban san ko ka fahimci abin ba. Kuma sun yi creating ɗin Pi Network in order to play any role a kowane irin banki, a kowace irin ma'aikata, a kowace irin organization. Ban san ko maybe hankali na ya fahimci abin da nake so ka gane ba. So darajar Pi, you can compare it da wancan kuɗin. Shi Pi bai da wani liquidity da za a sami, sannan Pi bai da wani market movers, you understand? Pi bai da wani as a investors decision making, duk bai da shi. I don't know whether you get me. So ina fatan alkhairi, Allah ya sa mun fahimci wannan baki ɗaya. Although sauran bayanin Oga M3 da ya riga ya shiga maka da shi, so Allah ya saka ma da alkhairi, Oga. Sannan wannan voice ɗin, ko in ce lecture nan, a gurguje zan yi bayani ne akan irin ci gaban da aka samu akan wannan tafiya ta mu ta Pi Network. So wannan voice ɗin na mai take, ko in ce lecture nan na mata taken "Tsaya ka ji". Tsaya ka ji, ɗan uwana pioneer, dukan abin da manyanmu suke faɗa mana ya kamata ya shiga hankalinmu kuma mu fahimci abin da idon basira. Farko dai, ƙasar Amurka ta ƙirƙiri vaccine wanda ya kasance zai yi faɗa da cutar HIV a dukkanin jikin ɗan adam. Kuma za ta fara gwada wannan vaccine ɗin ne a ƙasar South Africa. Kuma sun riga sun yi making alliance on that issue. So za su fara Participating on that vaccine at any given moment. Na biyu, ƙasar America, akwai wani Sanata Paul da Republican ne, ya sanar ma da America cewa su daina wani noke-noke, ba su da kuɗin da za su ƙara tura ma Ukraine, tallafa mata akan yaƙin da take ciki. Daga lokacin da aka fara yaƙi a Ukraine a watan Fabrairu zuwa yanzu, aƙalla America ta yi tallafa ma Ukraine da tsuntsaguran kuɗi dala biliyan 113. So yanzu suka ce za su ci gaba da tallafa ma Ukraine, sai sun je suna nema su ci bashi a ƙasar China, bayan su ma suna da matsaloli nasu mabambanta a gida. So da haka su yake cewa ya kamata gwamnatin Biden ta shiga taitayinta. Abu na uku, Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook da Instagram, that is kamfanin Meta, ya tabbatar ma da mutanen duniya cewa za a fara biyan ga shafukan 'yan kasuwa na Facebook, za su fara biyan kuɗi da ya kai kimanin naira 27,000 duk wata. Bayan sun kammala wannan, za su juyo kan mene? Manhajansu ta WhatsApp. So abin da nake so mutane su fahimta a nan shine, wai yanzu wani na ji ya ce to za mu fara gudu kenan mu koma kan Pi Network. Ɗan uwa, da saura ma, ai ba a gudu ba tukunna. Abubuwan da suke hauruwa, Allah ne ba mu tsawon rai. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutane za su fara gane cewa za a juya fa. The world is taking another dimension, and whether you like it or not, dole you must participate in it. Dole, ko da baka yi mining Pi ba, za a yi creating wani wallet ɗin da zai maka amfani. Na gama sun fara processing on issues it. Saboda mene? At a certain time zai zo da sai kayi mu'amala da Pi Network. It will come. Kuma Pi Network in ya zo da value, shine ba zai bar hannun mutanen gama gari ba. So abin da ya kamata mutanen gama gari su yi, iri na da kai, shine mu fahimci haƙiƙanin abin zai zo, kar ya zo ya riske mu, mu kuma ba mu da shi. So me ya fi dacewa da ni da kai? Mi haƙuri mu riƙe. You understand? So yanzu a wannan ci gaban da ake ta samu na new development, hatta rubutun da yake Pi Browser ko da yake cikin Pi, zaka ga ya canza. You have seen the develop ga QPR scan nan yanzu an fitar da shi on Pi. Dan uwa, me ka fahimta? Vata ko za a fara harkan cinikayya a other malls online and some of the offline. In aka ce online is an e-commerce means of business that deal with internet payment of transaction through the tokens or what the payment or an electronic payment. Za ka iya biya da kuɗi kowane iri. Misali, in kana da fiat money na Najeriya, za ka yi amfani da ATM ɗinka. Pi ma, you are going to use your tokens to pay and other relative abubuwa that is an electric aspect of money. So ɗan uwa, Pioneer is an welcome development. So Allah ya samu dace. Sannan ga wani cartoon nan da yake tabbatarwa, soon the need for Pi will cover all shapes of our lives. Lokaci zai zo da dole ne zai kasance zai kai mu'amala da Pi. So sai suka yi shi a matsayin cartoon. Kuma I told you several times that number that waɗannan Turawan ba sa fito maka da abu As yanda kake expecting. Suna yin shi ne as a play, kamar wasa ko film ko cartoon, you understand? And at the end of the day sai ga ya tafi. Kuma ka rubuta ka aji, za a zo a fara biyan kuɗin makaranta da Pi, ko da ba government ba ma, private schools. For example, yanzu ni yanzu sai na buɗe makaranta, me ya kamata na ce in a dinga biya na da shi? Pi Network. So za ka dinga ganin abun kamar is a play. My brother, is not a play, da gaske ne, you understand? So yana da kyau mu fahimci haka, sai mu riƙe kayan sosai. Abinda zai baka haushi da waɗannan mutanen, sun yi building their what plans and future with African countries, and za su buɗe waɗannan malls ɗin saboda we are eager, we are starved, za mu je mu ta siyayya. Sai su gama karɓan coins ɗin, sai kuma su buɗe general mainnet. That is so ɗan uwa, gaskiya ka yi siyayya saboda everybody, kowa an san halin da ake ciki. Ka yi siyayya, but amma be careful. Bari ka ji, in ya kasance an zo at a time ɗin da we lost all our sweat of mining ko, to wallahi tallahi za mu shiga worst period of time ɗin da ba mu taɓa shiga ba, because duniya ta san da shi, Pi ɗin ya bankara ko'ina. So zaman lafiyanmu da kuma cimma wasu buƙatunmu and other relative abubuwa shine ya kasance mu ma muna da abin da suke so mu rabu da shi. So suna fito, za su fito mana da ethical way of things da za mu rabu da Pi ɗin as early as possible. So my brothers, please, let's be careful, sai mu kiyaye. So Allah ya datar da mu. Ga wani information nan. Pi Network received the report of a subsequently investigated your participant in unsoliciting or conducting prohibited transaction and or enable others pioneers to conduct prohibited transaction during the enclosed mainnet period as contained in the what updated roadmap chapter of the Pi white paper draft released on December 2021. A prohibited transaction is the purchase or sale of Pi for a fiat currency or a future exchange of fiat currency, or the purchase of sales of Pi for other cryptocurrency or future exchange of other cryptocurrency. For your reference, the white paper is linked here. Because of your violations, the following penalties has been applied to your Pi account in case: indefinite mainnet address freeze. You will be unable to send or receive Pi. Indefinite mining freeze. Indefinite mainnet migration freeze. Please remove or take down any materials related to prohibited behaviors such as websites, social media posts, YouTube videos, etc. What happens next will depend on your actions. Taking actions to undo harm from your violation may aid is reducing some penalties. Please reach out to Pi following and guidelines before. Suna sanar da mutane cewa sun samu sanarwa ga abubuwan da suke faruwa akan enclosed mainnet, kamar mutanen da suke yin transaction na Pi ba tare da ƙa'ida ba, ko akan maganan alkawari za ka ba da Pi a gaba a baka kuɗi, Ko ka ba da shi a baka kuɗi, ko ka alkawari da shi akan wani cryptocurrency. So mutane su kiyaye, saboda kada abin da ya zo ya faru a DNFD mutane su kasa fahimtar abin ko su yi tunanin wani abu. Amma ga hukunci ga wanda ya aikata haka, kuma suna tabbatar ma da mutane za su aikata shi. Indefinite mainnet address freeze: ba wani abu da za ka ƙara mu'amala da shi akan alaƙar Pi Network, za a yi freezing ɗin shi. Ba za ka iya samun daman da za ka tura Pi ko ka karɓa ba. Sannan za ka daina mining, sannan migration ɗinka za a kulle. So in kana da wata hanya da ka tabbatar da cewa tana da alaƙa da siyar da Pi, ya kamata ka kiyaye hakan, saboda akwai website such as website, social medias, ga website ko social medias post, YouTube videos, etc. What happens next will depend on your actions. Da abin da ya faru a gaba, ka tabbatar da cewa kai ne ka ja kanka. From your violation may lead reducing some penalties. Hakan zai janyo maka matsalar gaske. So don Allah mutanenmu, sai mu kiyaye. Amma shawara, dukan abin da za ka yi, shi yasa na gaya muku waɗannan Turawan kuna gani sai ku ce suna yin transaction on enclosed mainnet, an siya abu kaza. Ko da zai kasance baka yi GCV transaction ba, ku ɗan yi hoto is a record. Dan Allah ku dinga ajiyewa, ko da ɗan wani kaya ne ko bulo ma haka, ku tara a gaban ku, ku ce ka siya bulo, tunda ya kasance mutanen har yanzu ba su fahimci abin ba. Sai ku yi hoto, ku yi gaisuwa, sannan ku tura shi on social media, eh, ya siya bulo a matsayin kuɗi kaza da kaza. So abin da yake faruwa, ko wani abu dai da zai zama muku relatively kun dai transaction din, no matter how local it is, amma a ce kaya ne ka karba, ko da na ƙarya ne, you understand? So wannan shawara ne, yan uwana matasa yan Arewa, dan Allah mu kiyaye. Amma mafi ala kawai mu bari, za ku ji. Amma sannan ga wani nan taunt 826: don't mess with the Pi Core team. Kar ya kasance kuna wasa da Pi Core team. The notorious pioneers preparing to croak nest of my Pi exchange where buying and selling of Pi have been happening has finally gotten his wallet frozen. Over 1,000, over 155,000 Pi amassed legally. Don't sell Pi, don't buy Pi. So Pi enclosed mainnet reminder: the following users of Pioneers peer-to-peer apps and app-to-peer transaction were allowed: exchange Pi for goods. Za ka iya bada Pi a baka kaya, and service through Pi apps. Sannan za ka yi mu'amala da shi akan Pi apps. Transfer of Pi between pioneers for goods and services. Ka tura tsakanin pioneers for goods and services. The following users are prohibited: exchange of Pi for fiat currency, an hana. Exchange for Pi for other cryptocurrencies, an hana. Transfer of Pi for a future promise of fiat or other cryptocurrencies, an hana. So dan Allah yan uwana pioneers, ya kamata mu kiyaye. Allah ya datar da mu. So voice na so ya ɗan yi tsawo saboda akwai abubuwa da zan faɗa, amma kuma ga ruwa nan ya sauko, akwai hadari. So yan uwana pioneers, ina mana fatan alkhairi. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri, ya sa mu dace. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.